الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar da aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 37, darasi na 37. Kuma yau mun ini nawa? 21 ko 22 ga wata na biyu na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da nawa? 7 ga wata na tara, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. To, za mu tashi kuma kan babul waƙafi, babul waƙafi, babi mai karantar da mu abin da ake kira waƙafi. Waƙafi shine abin da mutum zai bari na alkhairi bayan mutuwarsa. Ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda Annabi ya ce, "Idza mata ibnu adama in qata'a min amalihi illa min thalathin." Annabi ya ce idan ɗan Adam ya mutu, to duka aikin shi ya yanke, aikin shi ya tsaya, illa min thalathin, sai ɗaya abubuwa guda uku. Annabi ya ce sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Ya ce sadaka mai gudana shine waƙafin da zaka bari, masallaci ko makarancin ne ko rijiyoyi ko itacen da an ka shuka ana amfani da su, ko ka gyara tituna musulmi na biyawa, dukkanin wani abu wanda bayan mutuwarka na alkhairi za a yi amfani da shi. To wannan sadaqatin jariyatin kenan. Annabi ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfani da shi. Ka mutu ka bar ilimi, bayan mutuwarka za a riƙa amfani da shi, ka karantar da al'umma. To duk abin da ka karantar da su, idan sun ka karanta ko sun ka aiki da shi, sai Allah baka lada. Allah ka kai lada zuwa ga kaburburan malumanmu, musamman malamin mu Sheikh Abubakar Giro, da Allah ka karɓi rayuwar shi jiya. To wannan ilimin yuntafa'u bihi kenan. Na ƙarshe, awwaladin salihin yad'u lahu. To ɗaya daga cikin wannan abubuwa, duk idan mutum ya bar su, to sadaka za ta gudana gare shi. Mun fahimta ko? To shine babin zai karantar da mu. Malam ya buɗe babi da hadisi na Abdullahi dan Umar. Hadisi na Abdullahi dan Umar. Jabir. Na okay, ah. Hadisi na Abdullahi dan Umar. Allah ya ƙara mai yarda. Abdullahi dan Umar ya ce, mala ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda.
Qala, Abdullah dan Umar ya ce, asaba Umar ardan bi Khaybara, baban shi Umar ya samu wata gona a Khaybara. Khaybara wuri ne wanda yake nesa ga Madina, sun kace mil 160 tsakanin shi da Madina, nisan tazarar. To Umar ya samu gona nan Khaybara. Fa'atan Nabiya sallallahu Alaihi wasallam, sai Umar ya zo a wurin shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasta'miruhu fiha, yana neman izinin Annabi a cikin gonar shi. Ma'ana ba zai iya gudanar da lamarin gonar ba sai ya zaka ya nemi shawara Annabi, duk abin da Annabi ya aza shi a kai to da shi za a aiki. To shine mala ya ce yasta'miruhu fiha, yana neman umarnin Annabi. Ni Annabi zai mai umarni akan wannan gonar, shi sadaka da ita ko shi kaza da ita, gashi da ya zaka wurin Annabi. Faqala, ya ce ya Rasulullah, Umar ya ce ya kai annabin Allah, inni asabtu ardan bi Khaybara, ni na samu wata gona a Khaybara, ma'ana na sayi wata gona katabariya. Wannan gonar da ni samu a Khaybara, lam usib malan qattu. Umar ya ce da ɗai ban taɓa samun wata dukiya ba, huwa anfasu indi minhu, wadda take mafi kima ko mafi tsada a wurina kamar wannan gona. Mun fahimta? Duk dukiyar da ya samu, duk dukiyar da ke gare shi, ya ce ba wata dukiya mafi tsada da kima kamar wannan gonar tashi, wadda ya samu a Haibara. Da haka sai ya ce ma Annabi, fama ta'muruni bihi, ya Annabi Allah, mi za ka yi mini umarni da wannan wuri na wannan gonar, mi za aikatawa da shi? Allahu akbar. Kaga sahabbai ba su yi wani abu sai sun zaka sun nemi shawarar Annabi. In abin da za a yi musu umarni ne, a yi musu umarni ku yi kaza. In abin za a ba shawara ne, aza su akan shawara kaza. Faƙala, sai Annabi ya ce mishi, in shi'ita, in ka so, yanda za ka yi, habbasta asalaha, ka tsare asalinta ko ka riƙe asalinta. Mun gane wannan? Ma'ana ka riƙe asalin gonar, ma'ana gonar da ta zande har yau tana ƙasanka, tana ƙasan ikonka, ka riƙe asalin gonar, in ji Annabi. Wa tasaddaqta biha, sai ka yi sadaka da ita. Ko fahimci wannan? Ka riƙe asalinta, ka yi sadaka da ita. Ka riƙe asalinta, ka yi sadaka da ita. Haka Annabi ya ce mishi. Ma'ana kenan abin da Annabi yake nuhi shine abin da Abdullah dan Umar zai karantar da mu. Kala ya ce fa tasaddaqa biha, sai Umar ko ya sadaka da ita wannan gona, gaira banda annahu shi Umar la yuba'u, ba za a sayar da ita ba. Ko kuma ce gaira banda annahu, yanda al'amari yake, la yuba'u, ba za a sayar da ita ba. Ai yake kyauta da ita ba. To su wanda an ka ba, ba za su sayar da ita ba. Shi Umar ba zai sayar da ita ba. Kowa ba zai iya sayar da ita ba. Shine ghaira annahu la yuba'u, banda cewa ita gonar ba za a sayar da asaliha, asaluha, asalinta ba za a sayar da tushenta ba, mana ba za a sayar da ita ba. Wala yuhabu, kuma ba za a yi kyautarta ba, a ce a zo a ba su wani kyauta. Wala yuras, kuma ba za a yi gadon ta ba. Tana nan dai asalinta yana nan, amma kuma rassanta an yi sadaka da su. Za mu ga duk abin da hadisi yake nufi. Ƙala Abdullah dan Umar ya ce fa tasaddaqa Umar, sai Umar ko ya sadaka da wannan gonar fil fuqara'i, a cikin sha'anin talakawa, wa fil qurba, haka cikin dangin shi makusanta, Wa fir riqabi, haka ma cikin 'yan tawaya, idan za a 'yanta bayo duka ana iya abe cikin wannan gonar. Wa fi sabilillah, haka ma cikin hayyar Allah, Umar ya saya cikin hayyar Allah. Duk wata gidauniya ta taimakon addini in ta tashi, to ana iya ɗiba cikin arzikin gonar nan a sanya ciki. Shine wa fi sabilillah. Wa bin sabili, haka Umar ya sanya ta cikin 'yan hayya, wanda zai zauwa guzurin shi ya ƙare, sai a taimaka mai cikin arzikin gonan nan sai ya ci gaba da tahiye shi. Wadda'ifi, haka ma wanda yake mai rauni. To mu komo mi hadisin ke ne yake nufi. Ya riƙe asalinta kamar yadda annabi ya ce, amma kuma gashi ya yi sadaka da ita. Wanda an kai ma sadaka su ne talakawa, su ne dangi, su ne duk wani mai rauni cikin hayya, in ma za a ‘yanta waya duka da cikin gonar za a yi. To kamar misalin kaka kenan. To shine ita gonar, ga gonar kamar za mu kalle ta. To kuma ga abubuwan da an ka sanya ma gonar. Mu ɗauka yanzu mu yi mana misali, kamar wanga lokaci da shike mun san noman rani ko mun san abubuwan da ake dasawa ake shibkawa cikin gonaki wanda ake noman rani. Ai za ka gani wata gona mangwaro ne gashi nan kawai, ko lemu, ko tumatir, ko kaza kaza, ga hanyar dai abubuwan da ake iya taɓowa a sayar da su. To haka an ka saya gonar, mu ɗauka duk ga nau'in abubuwa na abinci cikinta. Ga itace an dasa wanda duk shekara ana taɓo ɗiyansu. Ga abubuwan da ake iya a dasa irin su shu, fome da sauran duka abubuwan da ake iya a sayar kuma a so wasu a dasa. To hakan na an kai. Misali duk abin da an ka taɓo, misali a ce yanzu abinci ya kai, daman da ja za mu gani akwai wakili ko wakilan gonar, kamar da muka muku misali satin da ya gabata. In za ka irin wannan waƙafi na gona ko na gidaje, ka bayar da su waƙafi don a tallafa ma talakawa. Misali kana iya ka keɓance gida biyar misali, sai ka ce wannan gidaje ka keɓance suna don a taimaka ma marayu, don a taimaka ma talakawa, don a taimaka ma duk wani wanda ya zo guzurin shi ya ƙare. Dama takardu ne za a yi. Wannan gidaje babu su daga cikin gado, kuma ga wakilin wannan gidaje an sa su haya. Misali in duk wata ana samun jika 50-50 da kowane gida, kaga duk wata za a samu jika 100, jika ɗari nawa? 250 ko? In gida biyar ne, in gida 10 ne za a samu jika 500 duk wata, ana da garantin su. To wanda an wakili ko waɗanda an wakili, to yanzu cikin kuɗin nan da aka samu, daman tara su ne ake yi. In wata buƙata ta soko cikin sha'anin marayu ko waɗanda an ka ayyana, sai a ɗauko cikin dukiyar nan a biya musu buƙata. In ma gidan yake da buƙata, an ga wani wuri ya tattarɗe ko yana da buƙata, cikin kuɗin da ake ɗauko a yi mai, a gyara shi. Kuma kuɗin suna nan duk wata kaga ana samu ana tarawa, ana samu ana tarawa, amma an keɓance suna saboda marayu. To wannan shi ake kira waƙafi. Kaga ba a gado ne, ba a kyautar shi, amma kuma yana nan ana taimaka ma talaka da me, da abin da kuɗin, da abin da gidajen suke girbowa. To haka na ita ma gona, misali ga duka abubuwan da ya kamata a dasa cikin ta an dasa, itacen da ake iya taɓo ɗiya a saisuwa, ko ko wanda za a yi noman rani, ko ko wanda za a yi noman damana, ga dai wakilai. Abinda gonar ta samu, daman lissahi ne ake yi. Bana abincin da mun samu noma da mun kai na damana, mun samu misali miliyan 1 cikin gonar. To kuma yanzu ana so a yi noman rani bayan wannan noma na damana, sai a yi kasafi nawa za a iya asayya cikin noman nan na rani, nawa kuma za su yin sarwa. To cikin abin da sun kai sarwa shine za a tallafa wa waɗanda wanda an ka ayyana. Kuma shi wanda an wakilin kuma ga abin da an kai rashashe ne da shi, kaza an nashi. To kaga an ka riƙe huta da irin gona haka nan, kaga abin da ake samu ciki baya karewa. Kuma ita gona daman dai ba za ta kare ba.
To kamar haka ne Umar ya bayar da wannan gonar. Kaga asalinta yana nan, ba a sai suwa, ba a kyauta, ba a gado, amma kuma talakawa suna amfani da ita. Ko har wa abu na biyu, in ba a yi haka ba, ko yanzu misali ga gonaki, dama irin gonaki ne wanda ake noman rani, sai ka ayyana to cikin danginka ko cikin marayu ko cikin kaza, duk wanda yake da buƙata ya zaka shi aiki, shi noman rani ko shi noman damana, kamar ga wakili, eh wane ko sai muna daga cikin waɗanda an ka ayyana cikin wannan gona, to matsayina na dangi ko matsayina na maraye ko matsayina na kaza, ina son yi aiki cikin gonan nan. To sai a bashi dama shi aiki, daman ba kyauta na an ka bashi ba. In yayi in sha so shi shekara 20 ma shi na aikin nan, in ya ƙare kuma in ya tahiya ta wannan zai kuma shi ma shi yi. Ita gonar kaga ba za a saishe ta ba, ba za a gade ta ba, ba za a yi kyautar ta ba, tana nan duk mai aiki ya zaka shi aiki ya samu abinci. To duka wannan ana kiran shi waƙafi. Kaga wannan gonar asalinta yana nan gare ka kai mai ita. Me a asalinta? Saboda ladar da ake baka tana nan asalin, ai ba kyauta kai da ita ba, asalin kuma hado da shi na nan gare ka. To shine annabi ya shawarci Umar da wannan, ya ce ka riƙe asalinta sai ka yi kyauta da ita. Umar da ya gano abin da annabi yake nihi, sai ko ya riƙe asalinta. Asalinta shine ba za a sayar da ita ba, ba za a yi kyauta da ita ba, ba za a ci gadon ta ba. Amma ai kyauta da ita gawa ga waɗanga mutane wanda an ka ayyano, talakawa, dange, cikin ƴan tabayu, cikin hayya ta Allah, masu rauni, duka ana taimaka musu. Yace la junaha ala man waliyaha, babu laihi akan wanda an ka jibinta ma kula da gonar. Kan misali da mun kai ƴan kwamiti, kenan babu laihi ga su ƴan kwamiti, ga wanda an ka jibinta ma jagoranci wannan gona, ko da ana biyan shi, to babu laihi ay ya akula minha, dai ya ci daga cikin gonar. Yalla mun fahimta, an ɗibo abinci amfanin gona, yanda an taimaka ma talakawa, babu laihi shi ma kai ne ya ɗan ci wani abu. Aw yut'ima sadiqan, ko ya ciyar da wani abokin shi, wani aboki ne ya zo ziyara, a ɗibo wani abu a bashi, duka babu laihi akan wannan. Annabi ya ce ghaira mutamawwilin fihi, banda cewa ya riƙe wannan ya ɗibi abin da yake sama ga abin da ya dace shi ɗiba. Domin an ka ce mutamawwilin fihi, kamar ittikhazul mali akhazan aksara min hajatihi, kamar ga abin da ya kamata a ce ka ɗiba gwargwado, sai ka ɗibi saman abin da ya dace a ce shine ka ɗiba. To shine an ka ce ghaira mutamawwilin fihi, banda ɗiba abin da ya ƙetare iyaka, kar ya ɗibi abin da ya ƙetare iyaka. Saboda yana yin haka, talaka na samu, ana samu abin da za a ƙara mayar da wata shibika ko a ƙara mayar da wani da sai kaga sai a ce da kingi wuri. To shine banda ƙarshe haka. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, ghaira muta'athilin, ghaira muta'athilin, ya ce ghaira muta'athilin ma'ana kar ya riƙe kamar tashi, shine muta'athil. Shi ma kalan muta'athilin mala ya fassara shi ittikhadhu asalil mali wa jam'uhu hatta ka'annahu qadimun indahu, kamar ya riƙe dukiyar ko ya riƙe duka gaba ɗayan komi da komi, ka ce dai tsohon nashi, kamar nashi ne. To ƙarshe haka, amma an ba shi dama ya ci bil ma'ruf, ya ci gwargwado. Mun gane fikin hadisin? Mun gane ma'ana hadisin ko? Yawwa. Kenan da yan nemi shawara annabi, annabi ce riƙe asalin gona. Asalin shine tana nan gonar, ba a kyautata ba, ba a sayar da ita ba, ba za a yi gadon ta ba, asalinta yana nan, amma kuma zahirinta ai kyauta da ita, an ba talakawa, an ba dangi, an ba duk wani wanda zai amfanuwa, an ba shi, amma tana nan asalin. To irin wannan waƙafi ne, tamkan masallaci ne, tamkan makaranta ce da ba a sai suwa, tamkan rijiyoyi ne, tamkan itace ne da an ka dasa. Matuƙa ana amfani da ita, to kuma ladar tana nan tana gudana da wanda yake shine asalinta.
Allah sa mu gane. To kun ga ashe waƙafi yana da daɗi. Yana da kyau a ce mutum matsayinka na musulmi ka bar makanka waƙafi. Ya ce waƙafi ba sai waɗanga abubuwa ba. Waƙafi yana da yawa. Duk wani abu, yanzu misali, bari mu muku misali, zamani ai gashi ya ba da, yanzu azin da ake yi direct, yanzu in ka kamo duniya wanda suke biye da wannan tasha ba suna gani ba. Yanda kuke ganin mu haka ai direct suna gani, ko ba haka ba? Kuma yanzu da an ƙara wa'azin na miza shi, sabka za shi. To kaga yanzu irin wannan shi ma sadaqatul jariya ne. Shi ma wani abin nan, wani waƙafi ne mai zaman kanshi, saboda duk wa'azin da an kai an ka tanada shi, duk shekarun da an kai ana kallo, su waɗanda asila wannan abu waƙafi ne gare su. To kai ma kai niyya kai haka, ka samu wata hayya kai ma wadda za ka bara alkhairi. Yanzu kana ganin mu daga wannan wa'azin da masu zakwa su ɗaukan nan, in shekara 1000 za a yi duniyan nan, wannan wa'azuka ana rasa su? Wallahi ba za a rasa su ba. To kaga wani waƙafi ne na musamman, kuma zamani ne zo da shi, tahiyar zamani ce, da ba a san wannan ba. To duka musulmi ana son duk yanda kake, kar ka yi suke shi ɗaya ribace ka, a ce ba ka yi ma addini ka komi, ba ka bar komi ba, da ka mutu shikenan an manta da kai. Wannan ka yi makanka hasara. Duk yanda za ka bar wani abu wanda za a riƙa amfanuwa da shi bayan mutuwarka, wallahi kai niyya kai. Ko da ka koya ma wasu ne ƙwarewa ɓangaren ayyuka na kwamfuta, ɓangaren ayyuka na arastreman, ɓangaren abubuwa ga sunan na ci gaba, ɓangaren addini, wanda ko bayan mutuwarka mutane za su ta amfanuwa da shi, waƙafi ne, ka bar makanka sadaqatul jari. Saboda ilmu ne yin tafa'u bihi, ilimi ne wanda ake amfanuwa da shi. Amma matsayinka na musulmi ka mutu haka nan zagege, wannan bai yi ba. Allah sa mu dace. Tunda shi wannan addini amana ne, kowa sai an tambaye shi wani goyon bayan ba addini, kowa sai an tambaye shi. Yasa an kaga abu mai alkhairi ɓangaren abin da ke jan hankulan mutane, ana musu nasiha kan kaza kaza kaza, ka tura mu wasu su masu amfana. Cika wannan alkhairi ne, kayan makanka alkhairi. Sai babi na gaba, babu hiba. Hiba, kyauta. Babi mai karantar da mu kyauta. Hukumul a'idi fi hibatihi, hukuncin wanda yake komowa cikin kyautar shi. Kai kyauta kuma sai komo ce a baka abinka. Bari mu ga hukunci. Ita wannan kyauta wadda zaka komo a kanta, sawa'un dan uwanka kabba, Allah kabba, duk in ka komo dai cikin kyautar da kai, to hukunci ne za mu gani. Mun gane? Kamar ka gina makarance ne sai komo ce a baka abinka, ka meshe su shaguna. Ka gina masallaci ka ce a baka abin, ka meshe su shaguna, ka komo cikin kyautarka. Ka ba ɗan uwanka gida ka ce a baka abinka, ka komo cikin kyautarka. In Allah na kabba ka bashi ka amshi, in ɗan uwanka na kabba ka bashi ka amshi. Za mu ga mai wannan ya komo cikin kyauta ta kamar kare, yanda ka san kare iya amai ya komo ya ce ya amai ne. Na'am.
Kuma mutum ya samu jarabawa ya talauce, babu zai ɗan
Kun ji tambaya tai, wai ko da mutum da ya kyauta sai ya san talaka, shi na ya koma cikin kyauta ta in kana son ka hime talauci ba koma cikin ta. Sai ka roki Allah shi baka. Eh, duk abin da kai kyauta da shi, in Allah ne ka ba, in mutane ne ka ba, ba koma ciki ne. Dan ba naka ba ne yanzu. In ka komo cikin kyautar da kai yanzu kuma za mu ga matsayinka. Daga akwai matsala. An Umar radiyallahu anhu, daga Umar Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce, hamaltu ala farsin fi sabilillahi. Hamaltu ma'ana na ɗora wani ko na ba wani kyauta, duka dai abin da za mu gani ma'ana kenan. To shine ya ce hamaltu, na ɗora wani ala farsin akan doki fi sabilillahi, cikin jihadi, cikin hayyar Allah. Misali, wani ne Umar ya ga wanga bawan Allah yana da ƙoƙari, ya kamata a samo mai doki na musamman saboda jihadi fi sabilillahi.
Kamar yanzu ga malami mai ƙoƙarin addini, sai ka sai mai mota ta shiga daji saboda su watsa da'awa. Shi ne ma'ana duka. Amma zai in ka ba malam mota ta shiga daji, ga shi da kabba kan kana kai ma ka taimaki addinin ka, ba shi da ka taimaka ma ba. Kamar ba shi da kai da kai da shi ku taro ne domin ku tallafa mu addini. Yalla mun fahimta. To haka Umar yayi, ya ga ga wani soja ya dace a sama mai doki, kuma an ka ce doki na jihadi, ba ko ne doki ba ne ake nufi. Waɗanda Allah ya bayana su, wal adiyati dhabha fal muriyati qadaha fal mughirati subha. Kamar yanzu a ce mota wadda an santa tana shiga cikin rerai, tana keta duwar watsu, irin mahaukatan motocin nan wanda ko ina keta wasu ke yi, ka sai ka basuwa domin a watsa da'awa, a kartar da al'umma. Amma mawadatan ba sai yi haka, shedan bai bari yesu kan maluma na suka girmama. Shi yasa ana da buƙata cikin dazuka, ana da buƙata nan gari. Alhamdulillah, mutane sun fahimta da yawa, aiki na yawaya, amma cikin dazukan nan mutane suna nan da kishiro addini, kuma mawadata ga su da kuɗi ga masu ce ga mu, amma shaidan bai bari. Ka gani, ya ce mota da ta biyo ɗazu ta ƙungiya ta hita wa'azi, duk ta yi sun lalace, in gani kamar kai kuka. Ka gani, ka diba gani, ana ta communique na ake ta yi. Duk mai hita daji tana taya wa'azi ta latti za ga sai ka tausaya musu. Ashe mawadatanmu, ku sayi motoci ingantattu wanda za a shekara da shekaru ana shiga dazuka ana da'awa. Wallahi shine alkhairi gare ku. Duk abin da za ku bari banza ne, amma ku sai mayya maye motoci mahaukata wanda ko ina suna shiga, kuma ku riƙa bibiyan motocin nan, ana gyaran su, ana sayya musu duk abin da suke da buƙata a sai a sa. Kaga yanda Allah zai ƙara taimakon ku. Kaga ƴan uwanku da ba su fahimci addini ba cikin daji, yanda za su fahimta addini. Amma sai dai a ta yin gidaje, a ta gasa abubuwa ga suna, mutuwa ta zo ta muku ɗaya, mutum bai mai kai ne abubuwa ba. To shine Umar ya ce hamaltu ala farsin fi sabilillahi, na ɗora wani akan doki domin jihadi cikin hayyar Allah. Fa adaahu, wannan bawa Allah domin ya kula da wannan doki, ya riƙa kula da shi, ko da yawa doki ya lalace, doki ya tozarta, dokin da an da kizo kizo yanzu gashi ya lalace. Maimakon ka ga dokin hado shi na nan yanda shike, gashi ya dubi. Ka san wani ba dan dabba ba, ko da mace ka hada shi kake akwai bidiyo ko kwame ta. Wani bai iya kiyo abu, in ka bashi wani bata kiyo ne, ka bashi dai mace ga ta dai, kowa ga ta kai mace kake akwai bi ta koma kamar tsohuwa, duk ya kwakwame ta, babu kula, babu ciyarwa, ga ta nan dai, ga ta nan kazam kazam. To wala da ka bashi doki ko ka bashi mota, kaji a jawadu ya lalata su. Wani bai da riko, bai da kizo kizo wajen riko. To haka gashi an bashi doki na ya ta jihadi, amma ko da an jawa doki duk ya kwama mace. Ba akwai irin su ba, lakin dokin duk ya kuma mace. Wani na kuma mace wannan doki, Allah zai kana indahu, wanda doki yake wurin shi, dokin duk gashi ya tozarta, duk ya rame. Umar ya ce fa'arartu, sai ni nuhin an ashtariyahu, in saye shi, domin kenan a ƙara da tallafa mu doki, kuma yanzu a samu wani a bashi shi, a tashe shi domin a saye shi, a ciyar da shi, kuma a samu wani a bashi. Umar ya ce ni so in sai wannan doki. Ka san babu daɗi yanzu ko moto ka ba mutum, ai kana son kullu ka ga moton nan dai lahiya lau, ko ba haka ba? Amma an kwambi ka ga moton nan ya kwarrabe, da Allah kana jin daɗi? Babu daɗi. Sai ta gani wani ana wanga aiki na gani. To Umar ya ce sai ni so in sai wannan doki gare shi. Fa zanantu, sai ni zata cewa annahu, shi wannan mutum, yabi'uhu, zai sayar da shi ne bi rukhsin, da sauƙi, saboda ya lalace. Ya san da shi Umar abin da ya zata cewa in dai har za a sai shi ne da me?
Da sauƙi. Kuma in wannan za su suma shi, kaga an tozartar da shi. Abinda yana iya shi jika kaza sai shi komo walakanci. Umar ya san da haka. To shi yasa Umar ya ce fa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi annabi. Kaji kaji abin da yake faruwa annabi. Doki da nibbawa ne, dokin nan dai kun ga yanda shike. To doki yanzu na ga ya lalace. Kuma na san iya ce zai saishe shi bai wasu kuɗi. Shin ya dace in tai in saye shi annabi ko gaga? Faƙala sai annabi ya ce, la tashtarihi, kar ka saye shi. Ba kai na ka ba shi ba, kar ka saye shi. Wala ta'ud fi sadaqatika, kar ka koma cikin kyautarka da kai. In kai kyauta kar ka koma cikin ta. Wa in a'takahu, koda ko zai baka shi bi dirhamin, koda zai baka shi da dirhami guda, bar shi can. Yalla mun gane. To annabi ya ce fa innal a'ida, saboda mai komowa fi hibati cikin kyauta tai, kal a'idi fi qai'ihi, kaman mai komowa ne cikin aman shi. Ko a ku dibi kare yanda yake, kare iya amai komowa shi ke cikin shi, balle yasan cikin aman na ya bar. To kaga komowa cikin kyauta wannan siffar kare ce. Allah kare mu. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas Allah ya kara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'aidu fi hibatihi, mai komowa a cikin kyautar shi da yake yi, kal'aidi fi qai'ihi, kan mai komowa ne cikin aman shi. Wallahi duk abin da ka keɓance ka ce ka bayar da shi domin Allah, kar ka komo cikin shi. Ko mina na. Ko da ko an to an ce ma gashi ka sayi, a'a wani shi saye shi. Saboda tsoron shubha, ai yanzu sai yana kai. Shi wanda ka ba zai sai suwa. Kuma kana da hali ka saye, kar ka saye shi. Ka bar shi ta sai san wani. Annabi ya ce ko dirhami guda za a san ma shi. Ma'ana ko cewa za shi wani ka labe in baka abin ga, bar shi ya tayya wani ya bashi da labiyar da shi. Saboda kai in ka ko ka amsa ka komo cikin kyautarka. Ba mamaki rangwamta ma da yayi saboda yana jin nauyinka ne, kai na asalin kai ne ka bashi shi. Kuma yanzu ka ce kana so ya bai ya hana maka. Gashi duk abin da an ka ba su kar a komo cikin shi. In ka ba dan uwanka, duk abin da ka ba dan uwanka kar ka komo cikin shi. Duk abin da ka ba Allah ka ce waƙafi ne, makaranta ce, masallaci ne, kar ka komo ciki ne. Saboda siffar kare ce. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, fa innal ladhi ya'udu fi sadaqatihi, saboda mai komowa a cikin kyautar shi, kalkalbi, annabi ce kamar kare ne, ya ƙiƙo da yake amai, summa ya'udu sai ya komo fi qai'ihi cikin amai ne. Allah ka kare mu. To sai babi na gaba. Babul adli bainal auladi fil atiyati. Haka ne? Babi mai karantar da mu yan adalci tsakanin ɗiyanka a cikin kyauta. Ɗiyanka maza da mata dole kai musu adalci. Dole kai musu adalci. Kar ka fifita wasu akan wasu, duka ɗiyanka ne. In za ka musu kyauta, annabi ya ce dole ka daidaita kai musu adalci. Kar ka fifita wasu akan wasu, kar ka son wasu akan wasu, wannan zalunci ne. Yace an Nu'man bin Bashir, daga Nu'man dan Bashirin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Nu'man dan Bashir ya ce tasaddaqa alayya abi, babana ya yi mini kyauta, babana ya yi mini kyauta, bi ba'd malihi, da sashen dukiyarsa. Misali, mu ɗoka gida ne, sai ce ɗana na baka gida kaza, ko cikin motocin nan na baka mota kaza, ko cikin shagunan nan na baka shago kaza. Kaga cikin sashen dukiyar shi ne ko ba haka ba?
To haka baban shi ya yi mai kyauta daga cikin sashen dukiyarsa. Faqalat ummi, ya ce sai ma'aifiyata tace, ma'aifiyata mi sunanta? Amratu bintu Rawaha, Amratu diyar Rawaha. Tace la arda, ba zai yarda ba da wannan kyauta wadda babanka yayi maka, hatta tushhida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai hukun zo ja annabi kun faɗa mai, annabi ya shaida akan wannan kyauta da an kai. Kamar ko za mu kalle su. Fan talaka abi, sai ko babana ya tahi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga li yashhada ti, domin annabi ya shaida akan wannan sadaka da an kai mini, wannan kyauta da an kai mini. Da ya zo ja annabi ya ce, ya kai annabi Allah, ka shaida, wane ɗana gidana wuri kaza ko kaza nau, annabi ka shaida na ba wane shi gashi nan. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai, afa'alta hadha bi waladika kullihim? Annabi ya ce wannan kyauta da ka ba wa na ɗanka, kazzaka kace ni in shaida, duka ɗiyanka ka yi musu irin wannan kyauta ko gaga? Allahu akbar. Ƙala, sai wannan sahabi ya ce la, a annabi shine kawai ni ba. Ƙala, sai annabi ya ce a ittaqillaha, ji tsoron Allah, ko ittaqillaha sai ya zama ba da shi ma kawai, duk wani ya shiga ciki. Annabi ya ce ji tsoron Allah, wa'adilu, ku yi adalci, fi auladikum, a cikin ɗiyanku. Wai mun fahimci hadisin? Annabi ya ce ji tsoron Allah, ka yi adalci a cikin, ku yi adalci a cikin ɗiyanku. Ashe idan kai ma ɗanka kyauta ta mota, to ɗiyanka sai ka musu kyautar motoci. In kai ma ɗanka kyauta ta gida, ɗiyanka sai ka musu kyautar gidaje. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a cikin ɗiyanku. Shi yasa in ma za ka ba ɗanka mota ko gida saboda ya balaga ya yi aure, to daman ba kyauta ba ne an ka ba shi, ya zamana ne. Take wani shi ma iya kai a mai aure mishi zamana. Saboda zirgane ya kai kawo, yazzan dole sai ya amfani da mota sai an ka bashi, kuma kai ne ka saye ta alhaji, to ba kyauta za a bashi ba. Ga ta nan ya ta shiga. Dai yau in babu ka duk suna cikin gado, duk za a tattaro su a sanya cikin kayan gado. Yalla mun fahimta. Shi yasa nan nasiha ga dukkanin musulmin da Allah ya ba wadata, idan ɗiyanka suna tare da kai, yana da kyau a yi musu albashi. Wane zo aiki kaza da kake yi, duk wata kaza za a baka. Mun gane, in kai haka ka taimaka ma ɗanka, in kun ga kun taimaka ma ɗiyanku. Saboda yaran da ya taso cikin dukiya, yaran da sun taso cikin dukiya suna hidima. In yau ha babu ma'aifin, da su da jaririn da an ka aihuwa yanzu duk daidai daidai za a ba su. Kaga duk wahalar da sun kai, kaga ta tahi, sun dai samu ladan wahala. Amma yanzu in shina da albashi wa, ɗanka ne, ka daɗaɗa ran shi, duk watawa ne cikin dukiya ta saboda hidima da kaza da kuke yi, duk wata kaza gare ka, duk wata kaza kaza gare ku, sai a yi zama cikin gida kowa ya shaida. To ɗan gana ka duk wata da kake bashi kaza, nan gaba duk abin da an gani gari an san nashi ne, kuma shi ke hana mai yin zalunci. Amma saboda mawadatan ba su haka da ɗiyansu, shi yasa da yawa suke lalacewa. Yaro shi na ta wahala, kuma ya ga wasu nan ƙannan su baya, kuma ya san da iyo babu ubansu duk tare za a daidaita dukiya. Kasu shi da sai ya shi nuna mai ko doki kaza, zama za ka ta wahala kaza kaza. Amma ya ka ba ko ne albashin shi, alhamdulillah. Ka so ka yi magana, eh? Eh. Eh.
Bayan an siye, sai sami ka kai ka canza shi, sai ka sake. An sai ma kaman moto.
Eh.
Sai ka sai da ka canza.
Duka za mu kai na wannan wuri. Aiwa, insha Allah.
Da akwai musa'ada, akwai kyauta. Mun gane, za mu gani akwai musa'ada. Yanzu misali, ya ce musa'ada shine taimako. Taimako, ba mamaki ɗanka yana so ya sai wani abu, sai zaka ce baba a taimaka min a ƙara min kaza in saye. Wannan musa'ada ne. Ko yana karatu, yana neman tallafi cikin karatunsa, sai a tallafa mai. Koko zai yi balaguro, ana iya tallafa mai. Ko bai da lafiya, duk abin da aka mai nan lalurar rashin lafiya ba a cewa su ma waɗancan sai a yi musu. Mun gane. Koko zai sai wani abu ya ce a cika mai, a taimaka mai. Wannan duka bai, maluma sun ce babu matsala, musa'ada ne. To kaga irin wannan, tunda ka yi bayani Sheikh, yanzu misali irin shi in ma an ka ba mutum misali kamar da kace moto, saboda yana kai kawo yana jigila, wannan bai kamata shi ya canza shi ba. Wanga moto an sai ma shi ne saboda hidima da kake yi, kai kawo da kake yi. To wanga moto yanzu da kake kai kawo akan shi, tunda ba naka ba ne in an koma ɓangaren shari'a, tunda ba kai kaɗai ba ne misali, a balle a ce a keɓantar da kai da shi. Yanzu baka ne an ka saboda hidimar da kake yi, tamka wanda an ka ba mota ne shi ma saboda me zirgane da yake yi, tamka wanda an ka ba gida ne saboda me ya kai magidaci ai mai aure. To haka ne ko da moto ne misali an sai ban shi ne saboda zirganiya. Yanzu in ya ce ya ga wani yana so ya sake, to kuma sai ya nemi shawarar uban. Moto kala kaza mun gani ya haiwan ga yana da kyau a sake shi. Yadda mun fahimta. Iya ce a'a a bar shi, kaga sai a bar shi. Iya ce a sake, sai a sake. Daman da ja kai ba da kuɗin ka ba ne za ka yi wannan. Hano da kuɗin shi ne shi ma'aifin. Tunda daman moton da an sai saboda amfani ne, kai da an sai ma shi ka kai inda za ka amfani da moto.
Ka sai da wanda kake so ka sai, sai zama yana da kuɗi sama da wancan. Sai ka sai ka cika da kuɗin, kuma wanda aka sai ma, sai ka cika da kuɗin ka, sai ka sai wanda kake so ka ba, misali yana da kuɗi sama da wancan. To ya kamar ya kuma na
Shi na kamar haka nan shi wanda ya misali an ka bashi moto sai ya canza ya ƙara kuɗi ne sai wani. Kamar shi yanzu har yau ya wahalar da kanshi. Dan me an wahalar da kai? Tunda misali in akwai ƙannan mutum sun san moto wanga na baba ne. In gane. To yanzu gashi ya canza shi. Ba ma kuma Allah ya kaddara wani abu. A ce yanzu gashi babu uban. Kuma su sun san asalin moton na baba ne. To kaga har yanzu akwai matsala. Shi yasa duk abin da za a samu shubuha cikin irin wannan shari'a ta hana. Kenan har yanzu shi wanda ya sayi moton ko ya sayi motar takan shi ne za a komowa. Yadda ka fahimta. Sai a ce mai tunda duk wanda ya sayi moto ya ba mutum. Iya mai shawara kuma ga wanda ya kamata a sake yana iya bai wannan shawara. Wannan moto saboda kaza illa kaza da kaza da kaza muna so a canza shi baba. Saboda matsala kaza. Iya ce kuma a'a kuma sai a yi hankuri. Mun fahimta ko? Iya ce kuma a'a sai sake an baka wannan dama. To kuma har akwai shubaha. Sai hoyin cikin kuɗin shi ne za a sakewa. Amma yanzu kai cikin kuɗin ka in ka sake. To yau kuma in babu ma'aifin, in dai ba zama za a yi ba. Misali bayan babu ma'aifin, to kun san moto kala kaza da tsoho sai. Kaza an ka saye shi. To daga baya na sa kuɗi na na canza, kun mu yi wannan hira da shi. To ga moton, to yanzu ni ina buƙata ta yi. Kenan nawa zan ƙarawa? In za a yi haka kuma wannan babu illa. Yawa, saboda kaga kai mi ka hisuwa da kanka. Ba za su yi zargin ka ba, su ce ai kayan gado ne. Saboda idan ma'aifi ya mutu, da motar da ɗa yake shiga, da gidan da ɗa yake, duk da gado ne yanzu. Duk da gado ne, duk kuma za su yi. Yanzu misali, wanda ya kai wurin aure, sai an kai mai aure, babu zalunci. Wanda ya kai ta aikin haji, sai an kai shi aikin haji, babu zalunci. Su ma wannan ce in sun ka kai, in Allah ya kaddari uban na raye sai kuma su tai. In kun ba su kai ba uban ya mutu, sai su rungumi kaddara. Mun fahimta ko? Ba to a to yanzu tunda sun kai sai ai musu armi ai gada a'a. To duk waɗannan abubuwa ne wanda shi na da kyau sai an zan kiyayewa. Kenan in za a ba ɗa, kada ya zan da sunan kyauta ne.
A keɓance shi da gida ko a keɓance shi da mota, wannan an kai haka a yi zalunci. Dole za a bashi ne da sunan aro, gashi nan shi ma da an ka baka saboda ka kai inda za ka shiga mota ne, ko ka kai inda ka kai wurin aure ne. Ba a cewa dan ayi ma waɗancan su ma tun ba su kai wurin aure ba, ba a yi musu, ya zama rashin hankali. Ko dan an baka mota, waɗancan ba su kai shiga mota ba, a ce su ma dole an sai musu. A'a, abin da annabi ya hana a keɓantar da mutum a ba kyauta ne. To in ka ba shi, misali ka ba ɗanka kare, to ko da jaririya sai an shi ma sai an ba shi nashi, ko da waccan ta da a gida arme sai an ba ta nata. Dole sai a yi adalci nan. Mu fahimta musa'ada daban, kyauta daban. Ita musa'ada ita ce babu laihi. Kan misali da mun kaka, kana son ka sayi moto, ga ka da kuɗi, sai ce babanka shi cika maka. Wannan musa'ada ne. Ko ɓangaren karatu musa'ada ne. Ko ɓangaren zaka balaguro, kana so a baka wani abu, ba a cewa abin gada an ka ba kowa sai an bi shi gida ne, ko wace mace sai an kai mata, ko wani ɗa sai an bashi. Wannan musa'ada ne. Yalla mun fahimta. Amma a keɓantar da ɗa da kyauta shine annabi ya hana. Yara da karatu, na'am.
Sai a ce suna yanzu yana wani suna shekaru guda. Kuma a ce shekara 6. Sai baban su ya ce to wannan na farko na alƙawarin zan sai mishi moto. To yanzu su wance wanda bai zo bai samu ya zo na farko ba. Yaron da za ka ba wace ya shi ba da bisa ga wanga. Ya aiki da bisa ga wannan.
Kun ji yanda ya ce, amma na waje ba su jiya ba. Misali, kai ne kana da ɗiya, mu ɗoka kowane daga cikinsu yana cikin yana troisième. Za su biɗa ko? Sai a ce, ya ka ce, duk wanda ya mai da hankali ya samu robe, za a sai mai kaza. Kaga nan ka ba su dama dan su yi mi? Dan su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari. To wancan da ya samu, alƙawari na kai sai a sai mishi. Saboda me? Shajja'a shi ne kai kan karatun shi. Kuma yayi hazaƙa, yayi ƙoƙari. Sai a sai mai moto, wannan babu illa. Sai dai ta rage shi wance ne da bai samu ba, sai a bincika a gani. Ana ganewa sakacin shi ne ko kuma dai rabo ne abu babu. Ana ganewa. Dan wanda bai ɗaukar lesan babu ruwa ne da karatu, ana ganewa ko ba haka ba? Shi wannan sai a bar shi da a ƙara goma mai, da a ƙara goma mishi. Wannan babu illa. Amma an ga gano shi ma ya yi ƙoƙari, wanga ma da ya samu, kawai rabo na ɗaya hishi, amma wane ya hishi, dan shi ko da dare ka farko sai kaga shi na ta yi. To shi ma sai a yi mai wata kyauta wadda za an sanya mai rai. Wannan kaga an taimaka mishi. Eh, ɓangaren karatu duk abin da za a yi, a ce duk yaron da ya kaza za a bashi kaza. Wannan babu illa. Duk yana cikin musa'ada, an taimaka musu ne cikin mi, cikin karatunsu. Kamar wanda addaban ne misali, ya tahi yana son a taimaka mai da wani abu kaza saboda shi gyara wata lalura. To wannan duk ana kiran shi musa'ada, babu laihi. Amma abin da kyauta kawai zaka keɓantar da wane saboda ka so ne, to wannan shine shari'a ba ta yarda ba. To shine annabi sai ya tambaye shi ya ce duka ɗiyanka ka yi musu wannan kyauta? Ƙala ya ce la, a'a ya annabi Allah. Sai annabi ya ce to ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a cikin ɗiyanku. Faraja'a abi, ya ce babana ko sai ya koma, ya koma gida kenan. Yana zuwa gida, faradda tilka sadaqa, waccan sadaka da ya bani sai mai da abi ta cikin duke shi. La ilaha illallah. To shi yasa ashe kun ga shari'a, shari'a ta ba kowa haƙƙi, ta ba uba haƙƙi, ta ba ɗiya haƙƙi. Kuma wallahi abin da za mu yi mu taimaka ma ɗiyanmu rayuwarsu ta inganta, shine duk ɗan da yake ƙasan ma'aifi yana kula da dukiya, yana wahala, to ai mai salarkin shi. Saboda inda ba shi na ba, inda ba shi na ba, in wani ne za a kawo wa, sai an biya shi. To shi ma ɗan ga a biya shi dan a taimaka mai, saboda dai ya zan ɓarawo, kar ya lalace. Kuma shi ke taimaka mai in an ka raba gado ko iya kai wani matsayi, duk abin da an gani gare an san nashi ne. Amma yanzu ɗan da ba a ba komai bai da salar, da an ga wani abu kaga sai uba kuma zargin shi. Amma in yana da salar ki ne wa, An san yana iya sai kaza, kuma an inganta rayuwarsa. Allah sa mu gane. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, annabi ya ce fala tushhidni izan, tunda ko baka ba ɗiyanka ba duka, kar ku sa ni in zan shaidu, kar ku shaidar da ni, kar ku sa ni in zan shaidu. Annabi ya ce fa inni la ashhadu, saboda ni bana yin shaida ala jawrin akan abin da yake zalunci. Kai zalunci kace yi shaida, ba a shaida cikin zalunci. Mun fahimta ko? Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, annabi ya ce fa ashhid ala hadha gairi, ku nemi wani na, nemi wani na zan shaida ba ni ba, ni ban shaida cikin zalunci. Kan mutum ne wa yanzu zai zina da karuwa, sai ya kire ka wanda Allah zai shaidu ba wani biya ta. Kana shaida cikin wannan zalunci? Amma wanda Allah ku zo ku zan shaidu na dama arme, an ba wancan sadaki, ku zo ku shaida da gudu. Amma duk abin da ke zalunci kar ka shaida. Eh, babu hibatil umra, babi mai karantar da mu hibatul umra. Akwai lokaci ko? Eh, yawa muna yawa shiga. To shi babin wannan abin zai karantar da mu hibatu, kyauta. Wace irin kyauta? Ta al'umra. Mun san umara? Ba umara ta, ba umara ta ake haji ba. Nan umara za mu ga wata kyauta ce, kyauta ce wannan wadda za a baka ci gaba da rayuwa, yasa an suna mata umara. Kakin mu shiga hadisin, bari mu karanto sauran bayanai, ko da lokaci bai ba mu shiga hadisan ba gaba ɗaya, dan mu yi ta'arifi abin da ake kira umra. Mun gane ko? Yace al'umra bi dammil aini al-muhmala, idan kai damma da ainun al-muhmala, ba al-mu'jama ba, wanda ba ta da dugo, ba ghainun ba, idan kai mata damma, wa sukunil mimi, da yamma nunun sukuni, wa alifin, da alifun, hakan na ko makasura, wadda aka ma kasara. Yace abin da ake ni da umra, ya ce mushqattun, an tsago shi ne, ko mushtaqatun min al'umuri. Mal ya ce an ɗibo shi ne daga umuri. Ma mana al'umuri? Yace wa huwa al-hayatu, ita ce rayuwa. Yace summiyat bidhalika, an suna mata wannan ne, li'annahum, saboda su, kanu, sun kasance, fil jahiliya, zamanin jahiliya, yu'ti ar-rajulu ar-rajula dara, mutum yana baiwa mutum gida, mana sai ka ɗauki gida ka ba ɗan uwanka, aw ghairaha, ko abin da ba gida ba. Wa yaqulu, sai ya ce mai, a amartuka iyaha, na zamnar da kai, ko kuma na hakan na dai na zamnar da kai wannan gida, ka zamna ci gaba da rayuwa. Aw koko ya ce ahabtu halaka, na yi kyautar wannan gare ka, ko na halittar da wannan gare ka, mudda umurika, matuƙar rayuwarka, matuƙar kana raye kenan, wa hayatuka, da rayuwarka, ma'ana matuƙar kana raye kana numfashi, to wannan na baka wannan. To wannan kyauta da kai, ka zamana da ɗan uwan ka bashi gida, ka ce tsawon rayuwa tai, to ma'ana umra kenan, shine umra. Shine ma ya ce mushtaqatun min al-umri, shi sa ma ya ce mushtaqatun abin min al-umri, kuma an dibo shi ne daga umuri, daga rayuwa. To kyautar da ka ba dan uwanka ya ci gaba da zama cikin gidan, to shine hibatul umra, kyauta ta ya ci gaba da zama abin inda ka bashi ya ci gaba da rayuwa, shine umra. To har yau mutanen jahiliya, ɓangare na biyu, sanadiyya annabi ya hukumta, ya hukumci a cikin umra, yanda suke yi ɓangare na biyu, fa kana rajulu yu'ta ar-rajula ad-dara aw ghayraha.
Mutum yana yin da kyauta da ɗan uwansa ya bashi gida ko abin da ba gida ba. Bi qaulihi, da magana shi da yake ce mishi, a amartuka iyaha, na zama da kai wannan gida, aw a'taituka ha, ko na baka shi, umuruka, matsayin rayuwarka, aw umri, ko kuma matuƙar rayuwata. Kenan matuƙar kana raye to na baka shi, ko matuƙar ina raye na baka shi. Fakanu, to sun kasance, yarqabuna mautal mauhibi lahu, suna dakon mutuwa wannan da an kai ma kyauta, liyarji'u fi hibatihim, domin su komo a cikin kyautarsu. Yalla mun gane, ko nan yanzu akwai ɓangaren da ake haka nan, shi yasa shari'a ba ta ƙarewa. Yanzu tsakanin wa da ƙane, kun tarar da su gida guda, kun tarar da su gida guda, babanka ya saye shi, a nan babanka ya saye shi, oho, wataƙila kun taɓa jin ƙwasan babanku ya saye shi. To amma babanku ya taɓa muku bayani na cewa gidan gawa nau ne? Bai taɓa muku bayani. Kuma ƙarshen ta ba mamaki kun tarar da gidan kamar an rabe shi, ga ɓangaren ma'aifi, ga ɓangaren ƙanan shi. To yanzu ashe kuna nan kuna dako saboda kun taɓa jin ƙwasankin babanku ne sai shi. Shi wannan ƙanan babanku yana mutuwa sai ku tar da ƙayar bai. Ba mamaki babanku dama ya riga shi mutuwa. Yanzu kuna nan kuna dako, da ya mutu ku tasa ƙayar bai, ku ta rantsuwa gida na babanku ne. Kun ba ku san yadda ya da ƙanan shi ba, ya bashi shi ne bai bashi ba ku sani ba. Duk abin da ba a yi ma bayani ba, ma'aifinka bai ma bayanin cewa wa kazan ga nawa ne, to kai ɗa min naka ciki, min na tasa kai bai, ɗan uwa ne ne. Kuma musamman mun sani, muna da yaƙinin da yawa mutanen da in ga sun ɗauki abu sun ba mutum, kar ka ce aro ne, da yawa su kyauta ne, kyauta ne. Tunda wani za ka samun zai yin gida ganga sai a cewa komo nan, yana da hali wa na shi makai ne gida, sai a ce a shi komo nan, komo kai gina. Kuma gina da zashi da wahalar da zashi suna haɗe sai mai wuri wani waje da. To amma yanzu kaga an mai sai masaki, ko ba haka ba? Dan ya kashe komi, kuma tare da cewa kuɗin gana suna isan gida, kuma ana nan zama shekara 1, 2, har shekara 20, har 30, har latijan gashi ya kai inda ya tsuha, kuma watakila ɗaya ne talakawa ne. Tunda babanku ya rasu sai ku tasa ƙayar bai, dole kanan ku ba shi ya tashi bar muku gida. Da Allah babu zalunci? Akwai zalunci. Kuɗin da gare da suna iya sai mai gida in ta ɗoro he da wanga, amma wane ya ce dole ya zamna tare da shi, zo tare da ni za ka zama. Ku da kan kun san wane da ya ce zamna tare da shi fi sabilillahi ne, babu zan ya ce gida nana shi mai bugun gaba da shi. To dan mi dan ma'aifin ku ya rasu ku ce ku tare da shi? Ko ɗiyan ku ne a akwai, dan mi za ku tasa ƙayar bai ku ce gidan ubanku ne? Shi ubanku ya ce muku haka? Duka wannan zalunci ne. Kuma za ka samun su irin wannan ha masu wannan, akwai masu kafa musu shaida ta ƙarya. Akwai latiza suna nan da yawa wanda ba su tausaya ma rayuwarsu. Ga ku kun kusa mutuwa amma kuna shaida ta ƙarya, shaida zur. Wani latiji da ai mai shika 10 ya ta rantsuwa, wallahi haka ne, gidan ga na mai dogon zuwan nan ne, tare da mu ne, tare da mu ne ya ce wani ka zamna, ka zamna haddan nan zuwa gaba. Shi ko saboda abki ne ga zai makai ne gida, sai da an ka taɓa tasa rikicin nan tare da mu, mai dogon zuwan gama inda akwai shi da ya shaida, wallahi tare da mu an kai haka. Wai saboda shi kago maka taimakan karan tsuwar ƙarya. Me wani wannan? To ashe duk wanda uwayensu ba su yi musu bayani ba, gonaki da gidaje, ko da kuna jin kwasam an ce muku na babanku ne, tunda babanku bai ce muku ba, kuma shi kanan baban ya tabbatar da nashi ne, bai muku bayani ba shi kai ne, to da ku shiga cikin wannan. Kar ku shiga cikin wannan. A kaddara ma na babanku ne, ku bar shi, ko ba haka ba? Niyya ta in ta dore ya bashi ne. Yanzu in kun ka tadda kai bai, ba ku ci amana babanku ba, ku ci amana babanku. To in ba nashi ba ne ba, kun ka tasa kai bai, kun ce na babanku ne, min babu aula kun ci amana kenan. To ashe mu ji tsoron Allah. Duk gidan da kuke gani, duk gona da kun gani, in uwayenku wasu muku bayani ba a kai, ku bar shi yanda yake. In ma kun ce sai kun tasa kai ba, ku tambaye shi latijan. To wane gidan gare mun taka mun tar da kuku da tsoho, ba mu san yanda abi yake ba. Kamar ƙana naku na ko nashi, ko ƙaƙana. Iya ce muku wallahi wane gidan ga zan tahiya yi gidana ganga babanku ya ce in zauna tare da shi. Kun ga maharin zaman mu da babanku. To ka ga na ce to alhamdulillah, lalle wurinka ko shina nan daren baba, wurin kana kana mu za mu yi bayani ne akan gadon babanmu kawai. Wanga ɓangare inda mun fitar da babanmu shi kawai za mu yi aiki da shi. Wanga ga zamna ko da bai hurta ya baka ba, mu ɗaya mun bar ma zamna, kuma ya zan gadon ka, ya zan gadon magada. Alhamdulillah, kun taimaka min babanku. Amma wani saboda ɗan ɓakon wuri ya kai ƙanan babanai wurin shari'a waya dawo Qur'ani da rashin imani. Ko duniya an ka baka duka, ina zaka da ita? Sai ka barta. Balle dan bakko wuri ka ci amana kanka, ci amana babanka. Ashe mu ji tsoron Allah. To abin da za mu gani cikin babi kenan insha Allah, akwai bayanai da yawa a cikin wannan babi na irin wannan kyauta da ake yi ta ɓangaren gonaki ko ɓangaren gidaje. Duk wanda kun gani an ba wuri ya zamna, za mu ga annabi ce nashi ne. In ba mai wurin ba an ce muku ya yi sharaɗi kuma gashi ya faɗa muku. In babanku ya ce wuri na wuni ga wane wane, haka ne ko ba haka ba? Wuri nauna na ce ka zamna kake wani lokaci, kaga babanku ya faɗi ko ba haka ba? Kuma shi wanda aka ba gashi, kuna da shaida ko ba ku da? Kuna da hujja ko ba ku da? Kuna da. Amma duk abin da ba a yi muku bayani ba aka kama baki akai. Insha Allah wani sati za mu gani, domin hadisai ne ga suna ya jeranto guda huɗu. Eh, za mu yi karatu cikin su wani sati insha Allah. Sai mu darasi nawa za mu tashi wani sati? 38 ko? Na abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗaya cikin zuciyoyin bayinsa. Kun ga wannan littafi, wallahi duk wani hukunci da kuke ji kusa wannan littafi duk ya tattaro. Kusan komai za ku gani, da kyauta da wasiya da duk abin da baka zato na mu'amala sai ka gani cikin wannan littafi. Dan haka wannan littafi babu wanda zai bari, kowa ya biwa darkaki. Abin da ya dacewa mu gyara, duk wanda ya ji lahi ne shi gyara, shi ji tsoron Allah shi gyara, saboda rayuwa ba ta da aminci, ba ta da tabbas, ba ta da tabbas. Kowa ya gyara. Allah ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakane kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu ya Allah. Ba za mu gajiya ba da addu'a zuwa ga malamin mu a Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ka sa ya huta, Allah ka sa ya huta. Da sarwan malumman mu na sunna gaba ɗaya. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah karɓi rayukan mu akan wannan ayyuka na alkhairi. Kun ga dai Abubakar Giro tun ba a yi mu ba, da yawa daga cikin mu suke da'awa. Har rat talatan nan da ta huce, rat talata gata yau ba muna Alhamis ba, rat talata yayi tafsiri, rat talata yayi tafsiri. Kaga akwai Laraba, Allah karɓi rayuwar shi. Ashe dan adam baka san yaushe ajalinka zai zo ba. Kullun ka zan cikin aikin alkhairi, kullun ka zan cikin niyyar alkhairi, saboda mutuwa ba a faɗa maka garar da zaka mutu, kuma sai kaga kanka kwatsam. Ashe mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Kowa ya sallahi ne shi gyara. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufi wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka kare mu gaba gare mu, ka kare mu baya gare mu, ka kare mu dama gare mu, ka kare mu hagu gare mu, ka kare mu sama gare mu, ka kare mu ƙasa gare mu, ka kare mu ta ko'ina ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.